الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Kandahar a unguwar Ƙofar Kaura da ke Katsina. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan wuni na 11 ga watan Ramadan na shekara ta 1445 bayan hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 21 ga watan uku, watan March na shekara ta 2024 ta miladiya. Barkanmu da sake haɗuwa domin ci gaba da karatun tafsirin Alkur'ani mai girma kamar yadda aka saba a kowane yammaci cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya datar da mu zuwa ga faɗin abin da yake shine daidai, ya kare mu daga faɗin kuskure, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗi. Har yanzu muna nan a cikin Suratun Rum. Jiya mun kai ƙarshen tafsirin aya ta 40, faɗin Allah Maɗaukakin sarki, Allahu ladhi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum, inda muka ce ma'anar ayar shine Allah Maɗaukakin sarki shine wanda ya halicce ku, sannan bayan halitta ku shine ke azurta ku, bayan ya azurta ku ya raya ku zuwa lokacin da ya kaddara ku rayu, idan ajalinku ya yi kuma thumma yumitukum, shi ke kashe ku. Bayan wannan, bayan an yi kwanciyar kabari zuwa lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya wato kaddara tashin alkiyama, thumma yuhyikum, sai ya tada ku daga cikin kaburburanku. Wannan aiki ne wanda ba mu iya yin shi sai Allah Maɗaukakin sarki. Don haka ne Allah ya ƙalubalanci mushrikai waɗanda suke haɗa shi da wasu a wurin bauta, waɗanda ke ganin cewa akwai waɗanda suke daidai da Allah Maɗaukakin sarki. To sai ya ƙalubalance su yake cewa, hal min shuraka'ikum man yaf'alu min zalikum min shay? Shin daga cikin ababan wato bautar ku wadda kuke haɗa ni da su a wurin bauta akwai wanda ke iya yin irin wannan aikin? Kai tsaye mun san cewa babu, kuma su ma sun san cewa babu. To idan ku haka ne, to babu dalilin da za ku haɗa Allah da waɗannan ababen bauta naku, ku haɗa su shi da su, ku daidaita su, ku ce su ma ababen bauta ne. To amma Allah madaukakin sarki sai ce subhanahu wa ta'ala, Allah madaukakin sarki ya tsarkaka daga abin da suke siffanta shi da shi, ya tsarkaka daga abin da wato suke sanyawa a matsayin siffofi na Allah Maɗaukakin sarki waɗanda ba siffofi ne maɗaukaka ba. Wa ta'ala, subhanahu wa ta'ala, ya tsarkaka kuma ya ɗaukaka amma yushrikun, sama da abubuwan da suke haɗa shi da su a wurin bauta. Daga nan sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce zahara al-fasadu fil barri wal bahr.
ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون.
Allah madaukakin sarki yake cewa zahara al-fasadu fil barri wal bahri, barna ta bayyana a bayan ƙasa, tudu da cikin ruwa. Ƙasa, duniyar da muke rayuwa a kanta gabaki ɗaya, kamar yadda muka sani, ta kasu ne zuwa kashi biyu. Akwai wurin da tudu ne kan ƙasa, Inda mutane suke tafiya, inda suke gine-gine, su yi gidaje, a yi garuruwa, a yi gonaki, a yi masana'antu, a yi kasuwanni a bisa tudun ƙasa. Akwai kuma ɓangaren da shi kuma ruwa ne, ruwa sawa'un ko teku an ga wanda ake ce ma bahar a mafi yawancin wato magana ta Larabawa, suna ce ma teku bahar. Wani wuri kuma kogi, amma kogin shi ma akwai inda Larabawa ke kiran shi bahar. Amma ainihin in aka ce albahru, teku kenan. To amma anan abin da ake nufi, wato ko dai inda tudu yake, inda muke rayuwa mu a matsayinmu na 'yan adam da sauran halittu, ko kuma ruwa. Ruwa shi kuma ya hada da teku, ya hada da kogi, ya hada da manya-manyan tabkuna da ƙanana, inda wasu halittun daban su kuma suke rayuwa. Kamar yadda masana suka ce, duniya ga baki ɗaya, tudu inda ɗan adam yake rayuwa shine kashi 29 cikin 100, kashi 71 cikin 100 ga baki ɗaya ruwa ne. Su hannun sai Allah ya ce zaharar fasadu fil barri wal bahri, barna ta bayyana a tudu, a kan ƙasa da kuma a cikin ruwa. To malamai da suka zo yin sharhi da tafsiri akan wannan, sai zama cewa akwai wata alama ta iskali, saboda idan an ce barna ta bayyana a bayan ƙasa, eh, mun sani a bayan ƙasa ne ake saba ma Allah, saboda anan ne dan adam yake rayuwa. To amma albah kuma muna ganin barnar karara a fili, ga gidajen giya nan, ga gidajen mata, ga wuraren da aka tanada musamman saboda barna, dukan muna ganin wannan. To amma aka ce barna ta bayyana a cikin ruwa, a cikin teku, a cikin koguna, kamar yaya? Mai ake nufi? Saboda dan adam galiban baya rayuwa irin waɗannan wuraren. Haka ne ko ba haka bane ba? To don haka ne wurin fassara malamai wasu sai suka ce abinda ake nufi da albarru a nan wurin shine wato garuruwa inda mutane suke gina gidajensu, suke yin gonakinsu, suke rayuwa a tsakankaninsu. Albaharu ma'ana shine albaharu wannan. Albarru kuma inda yake ko dai sahara ce, babu rayuwa da yawa ma a ciki, sai waɗansu daga cikin halittu kaɗan waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su damar wato za su iya rayuwa a waɗannan wuraren, wanda su kuma wannan kun ga ai ba halittu ba ne ba da za a ce Allah Maɗaukakin Sarki ya kallafa musu wata shari'a, saboda dabbobi ne galibi. Sai suka ce wannan shine albarru, wannan kuma albahru. Waɗansu suka ce a'a, abinda ake nufi da albarru shine garuruwan da ke nesa da ruwa, albahru kuma garuruwan da ke kusa da ruwa waɗanda ke kan gaba. Da waɗannan garuruwan da irin waɗancan duka ɓarna ta bayyana a cikinsu. Ina fata mun fahimci wannan. Waɗansu suka ce abinda ake nufi da albarru da albaharu, a'a, albarru shine ƙasa wannan wadda ba a tsakiyar ruwa take ba, albaharu kuma tsibirai waɗanda ke a tsakiyar ruwa. Kamar yadda muka ba da misali jiya, muka ce akwai ƙasashe da yawa waɗanda za ka ga wato wata majmu'a ko wani group ne na tsibirai da yawa suke haɗuwa su ba da ƙasa. Muka ce kamar ƙasar Indonesia, ƙaranci ƙaranci abinda za ka ce akwai tsibiri sama da 700 waɗanda suka haɗu suka ba da wannan ƙasa ta Indonesia. To ana nufi, abinda ake nufi da albaharu a wannan, a fahimtar wasu malaman, shine waɗannan garuruwa da ke tsakiyar ruwa waɗanda tsibirai ne. Albarru kuma sauran garuruwan da ba irin waɗannan ba. Wasu suka ce a kawai ana nufin albarru ƙasa kamar yadda muka sani, albaharu kuma ruwa cikin ruwan, kawai haka Allah yake nufi. Su duka waɗannan fahimta ce iri daban-daban, kuma gaskiya ne duka za ka iya cewa duk wata fahimta a nan ko wata fassara za ka iya kafa mata hujja daga cikin lugar Larabci, cewa Larabawa na ɗaukar waɗannan wurare da aka faɗi a matsayin albar, suna ɗaukar su a matsayin barru, waɗancan kuma suna ɗaukar su a matsayin albahar. To amma idan muka kalli ayar sosai, za mu fahimci cewa Tana da kamanceceniya da ayar da muka fassara a baya, inda Allah Maɗaukakin Sarki wato yake cewa akwai ayar da muka fassara inda muka ce kamar faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Babu wata musiba da za ta same ku face ta kasance sakamakon abubuwan da kuka aikata da hannuwanku. Sakamakon abubuwan da kuka aikata da hannuwanku. Nan alfasad idan muka lura shi ma wani sakamako ne na laifi da mutane suka aikata, ba wai shi ne ainihin laifin da ake magana ba, saboda zaharar fasadu, barna ta bayyana, fil barri a tudu, wa fil bahri da kuma a teku, wal bahri a teku, bima kasabat aidin nas, sakamakon laifukan da mutane suka aikata. Yana wancan fasad din ba ana nufin wato fasad na laifuka haka kawai waɗanda muka sani, misali laifuka na shirka da waye da a'a. Alfasadu a nan wurin yana ɗaukar ma'anar laifuka waɗanda muke yi ma Allah Maɗaukakin Sarki, amma waɗanda suke a matsayin kamar uquba a kan mu 'yan adam. Saboda galibi duk inda ka ga alfasad ya zo, ko da a cikin Alkur'ani, za ka ga cewa wani laifi ne wanda ta'addanci ne a kan ko ɗan adam ko tsiro ko wani abu wanda ke da alaƙa da waɗannan abubuwan guda biyu, wani abu wanda ɗan adam yake yi ma amfani ko dabbobi ko wani abu makamancin wannan. Yawanci a cikin Alkur'ani kalmar fasad tana zuwa ne da wannan ma'ana. Misali mu kalli inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, lallai sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah Maɗaukakin Sarki da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wa yas'auna fil ardi fasadan, suke kuma yawo a bayan ƙasa suna barna, an yuqattalu aw yusallabu, har zuwa ƙarshe. Wannan ayat tana bayani akan hukuncin hiraba. Hiraba irin kamar laifin da bandit suke yi yanzu, haka kawai a zo a kashe mutane ba su san hawa ba, ba su san sauka ba, ko a ƙona gari ko a ƙona gonaki ko wani abu makaman barna wadda ta'addanci ne ga rayuwa ta ɗan adam. Jaza'u alladhina yuharib inma jaza'u alladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf, har zuwa ƙarshen hukunce hukuncen da ayat ta lissafo. Kenan alfasad fil ard a nan wurin ko dai kashe mutane da ba su je ba su gani ba, ko yin ta'addanci a gare su a kansu ta hanyar fyaɗe ko keta alfarman mutane ko wani abu makamancin wannan, shine fasad. Inda Allah madaukakin sarki yake cewa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya.
ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد
Wa min na'am.
وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد.
Kun ga nan ma Allah madaukakin sarki ya faɗi wasu siffofi ne daga cikin siffofin munafukai. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya, ya ce daga cikin mutane akwai mutumin da in yayi magana zaka ji magana shi ta burge ka, yana da fasaha, zaka ji kamar tsantsar gaskiya yake faɗi. Wa yushidu Allah ala ma fi qalbihi, yana magana kuma yana kafa hujja da Allah madaukakin sarki akan abin da yake faɗi. Wataƙila yana magana ya cewa wallahi Allah ma ya san cewa kaza ne, ko Allah ma ya san cewa gaskiya nake faɗi. Yana kafa hujja da Allah madaukakin sarki, amma kuma ƙarya yake. Wa yushidu Allah ala ma fi qalbi wa huwa aladdul khisam, amma in aka zo husuma ko jayayya to ya fi kowa fajirci a wurin jayayya. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa daga cikin alamomin munafiki akwai wa idza khasama fajara. Idan yayi husuma yayi jayayya da wani to zai yi fajirci. Fajirci shine ya kawo gaskiya da ƙarya da ƙage da ƙazafi ga baki ɗaya ya ɗaura don kawai a ce shi ke da gaskiya, shine fujur. Wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi huwa aladdu al-khisam wa idza tawalla sa'a fil ard. Amma in ya juya ya ba da baya to zai ci gaba da yawo yana aiki a bayan ƙasa, li yufsida fiha wa yuhlika al-hartha wan nasl. A wasu wani tafsirin wasu malamai suka ce wa idza tawalla, abin da ake nufi idan ya samu shugabanci akan mutane, sa'a fil ard, zai ci gaba da aiki ya riƙa wato yawo a bayan ƙasa, li yufsida fiha, dan yayi barna a bayan ƙasar, wa yuhlika al-hartha wan nasl, kuma ya halaka tsirrai da rayuka. Ya halaka tsirrai da rayuka. Kenan alfasad a nan wurin yana nufin halaka mutane waɗanda ke da rai ko dabbobi ko tsirrai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya tsira a bayan ƙasa. Haka inda Allah Maɗaukakin sarki yake faɗi a game da mutanen Annabi Salih, wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya.
ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم.
Wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum ayatun fadharuha ta'kul fi ardillah wa la tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun alim. Ya ku mutane na, inji Annabi Salih, hadhihi naqatullahi lakum aya, wannan taguwar Allah ce, aya ce a gare ku, fadharuha ta'kul fi ardillah, ku barta ta ci daga wato ƙasar Allah madaukakin sarki, wala tamassuha bisu'in, kada ku shafe ta da wani cutarwa, fa ya'khudhukum azabun alim, sai azaba mai radadi ta same ku. Akwai inda yake cewa wala tufsidu fil ardi ko ba'da islahiha, wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khairul lakum. Annabi Salih ne shi ma yana gaya ma mutanen shi cewa kada ku yi
قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره ولا تفسدوا.
Na'am. Huwa ansha'akum ko?
هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه.
Ina jin ba aya bace ba. Almuhim, mun kawo waɗannan ayoyin ne saboda mu kafa hujja akan cewa galibi wuraren da ake kawo alfasadu fil ard, kalmar alfasad tana da alaka da irin wannan yanayi na ɓanna, ba kawai fasad kowane irin nau'i na sabo ba. Misali, galibi ba za ka ji wanda yake laifin shi watakila yi da mutane ba ne ba, ba za a ce mufsid fil ard, duk da cewa barna ne, amma a cikin Alkur'ani ba a cika siffanta shi da wannan ba, giba ko annamimanci ko wani makamancin wannan. Galibi wani abu ne wanda ko zubar da jini ko ɓarnata wani abu daga cikin ɗabi'a da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a bayan ƙasa.
Kenan wannan alfasadu fil ard din wani yanki ne na azabar da Allah Maɗaukakin sarki yake yi ma masu saba mishi a bayan ƙasa. Kenan a lokacin da mutane suka juya ma Allah Maɗaukakin sarki baya, suka zamo cewa ba su da aiki sai shirka, hada Allah da wasu a wurin bauta, ba su da aiki sai bid'a, kirkiro abubuwa a cikin addini waɗanda ba addini ba ne ba, a gaya ma mutane kuma cewa waɗannan abubuwan addini ne. To Allah Maɗaukaki su ne ma kasabat aidin nas ɗin nan, abubuwan da mutane suke aikatawa da hannuwansu. To daga cikin sakamakon da Allah yake musu shine zuhurul fasadi fil barri wal bahr. Sai Allah ya kawo waɗansu maɓarnata waɗanda za su zamo cewa ba su da aiki sai karkashe mutane, ba su da aiki wato sai lalata abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a bayan ƙasa domin amfanin wato waɗanda ke rayuwa a bayan ƙasar. Wanda shi ma kuma wannan shi ma wani laifin ne. Ina fata mun fahimci wannan, domin daga cikin uƙubar laifi akwai sake yin wani laifin bayan shi. Kamar yadda daga cikin sakamakon kyakkyawan aiki shine Allah Maɗaukakin sarki ya baka damar ka ci gaba da yin ka ci gaba da aikata kyawawan ayyuka a cikin rayuwarka. Ina fata mun fahimci wannan. Sakamako ne idan ka gode ma Allah, to in Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka ni'ima, kai yi mishi godiya, to sai ya ƙara maka, kuma sai ya ƙara baka damar ka ƙara yi mishi godiya. Haka idan ka zama mai butulci, sai Allah ya hana ka, sai ka yi butulci, sai kuma ya ƙara hana ka, sai ka ƙara yin wani butulci. Kyawawan ayyuka sakamako ne na kyawawan ayyuka. Haka kuma munanan ayyuka, ƙara aikata munanan ayyuka shi ma sakamako ne na ƙara aikata munanan ayyuka. Shi yasa idan kun yi shirka, kun yi bid'a, kun saba ma Allah Maɗaukakin sarki, sai kuma Allah ya karkatar da, ya sanya shaidan ya karkatar da zukatanku, ya zamo cewa kuna wato adawa, kuna kiyayya da junanku, sashen kuna kashe sashe, sashen kuna rusa abin da sashe suka gina. Abin da nake so in kai gare shi a nan wurin shine wannan aya, duk da tafsirin da malamai suka yi kala daban-daban ɗin nan cewa zaharar fasadu a fil barri wal bahri da sauransu, tana da wani fassara ko kuma wata fassara wadda ta fi bayyana a cikin wannan zamanin da muke ciki. Wannan fassara ita ce, shin abinda muke aikatawa na shiga dazuzzuka haka nan ba gaira ba dalili, mu sassare itatuwa, daji ne wanda an san shi cewa yana cike da itatuwa da nau'o'i na dabbobi da tsuntsaye da halittu waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a cikin wannan dajin, haka kawai saboda mu san ranmu, saboda kawai mu zo mu ƙona ice mu dafa abinci, bayan mu Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu hankali, ya ba mu ƙwaƙwalwa wadda za mu nemo hanyoyin da za mu iya dafa abincin nan ba tare da mun sare itatuwan irin yadda muke sare su yanzu ba. Shi wannan ɓanna ne ko ba ɓanna ba ne ba? Ɓarna ne. Me yasa? Shine alfasad, shine ma kasabat aidin nas ɗin. Me fasad ɗin da yake faruwa sakamakon wannan ɓarna? Kwararowar hamada. Kwararowar hamada. Mu muka tafi muka je muka sare itatuwan, ita kuma hamada ta kwararo ta riƙa cinye garuruwanmu da gonakinmu. Muna ji muna gani, gonar da kasancewa shekara 15 baya, shekara 20 ana noma wato kila buhunhuna ɗaruruwa na abinci, yanzu idan ka tafi za ka samu ta zamo sahara, ta zamo yashi, duk yashi ya malalo ya cinye ta. Ana samun irin wannan ko babu? Wa ya jawo? Bima kasabat aidin nas. Mu muka jawo nan da hannuwanmu. Haka garuruwa, akwai garuruwan da yanzu idan ka yi arewa nan, akwai garuruwan da gabaki ɗaya sun tashi, yashi ya cinye garin, garuruwan sun tashi. Kuma mutanen garin da sauran mutanen wasu garuruwan su suka jawo wannan, suka tafi suka je suka yayyanke itatuwa, suka zo suka ƙone su, suka dafa abinci, ita kuma hamada ta kwararo ta cinye su. Bima kasabat aidin nas.
Saboda wannan itatuwan da kuka sare da dazuzzukan da kuka lalata kuka bata, ai suna da amfani a cikin rayuwarku ku kanku, ba ma kawai rayuwar dabbobin da ke cikin dajin ba, waɗanda kuka watsa su kuka fantsama su suka rasa inda za su tafi yanzu. Mutanen da suke da shekaru masu yawa za su gaya maka cewa a 1950s da 1960s, in mutum zai tafi kamar yankin Zamfara ta hanyar Jibiya ɗin nan, wala cewa suka yi sai dai ka riƙa tafiya a hankali, in ba haka ba wani dabba zai iya gitta maka. Kana iya tafiya sai ga giwa kawai ta biyo ta kan hanya, ko ka ga ta barewa ta yanka maka hanya, ko dajin abin nan, jakin daji ko wani abu makamancin wannan. Yanzu ba ai ba dajin ma, ina za su zauna? Sai bandits. Shi ma wannan bima kasabat aidin nas. Mun fahimci wannan, mun zalunci waɗancan dabbobin, Allah Maɗaukakin sarki yake rama musu a kanmu. Yanzu ba mu san inda suka yi ba. Wasu kila sun bar ƙasan ma, wasu suna Central Africa yanzu daga cikin dabbobin, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya dajin a haɗe yake, daga nan ya haɗa ƙasashe da yawa, ana cewa har Central Africa wannan dajin Rugun da kuke gani. So dabbobin sai su hijira, sai su koma inda ba a tsane su ba, inda aka san haƙƙinsu. Kuma albarka ne waɗannan dabbobin, albarka ne a cikin rayuwarmu. Allah kaɗai ya san abubuwan da ke kare mana sanadiyarsu. Hatta da tsuntsaye yanzu, ka kalli sararin samaniya yanzu. A 1990s ma, ba sai ka je 80s ba, irin wannan lokacin, lokacin da damuna ta matso kusa, ta fara ta kusa zuwa, da ka ɗaga kanka nau'o'i na tsuntsaye za ka yi ta gani suna ta yawo. Akwai tsuntsun da ka gan shi ka san cewa in Allah da daga nan ba za a yi kwana kaza ba sai ruwa ya sauka. Akwai wanda kuma da ruwan ya sauka yake fara zuwa. Akwai zaurukan gidajenmu waɗanda kullum ka zo wucewa kila tare da tsuntsu kuke shiga, tare da shi kuke fita. Wannan zaman da yake a cikin zauren gidanku albarka ce ko ba albarka ba ce ba? Ba ku samun lada a kai? Kuna samu. Yanzu ba babu. Saboda me? Dazukan da suke rayuwa a cikinsu, waɗanda daga can suke tasowa su shigo cikin gari neman abinci, yanzu an sare dazukan, sun yi gaba sun tafi wani wurin. Wannan ɓanna ce ko ba ɓanna ba ce ba? Sannan su kansu itatuwan, amfaninsu a gare mu yana da yawa sosai. Wanda ya fi bayyana, wanda ya fi zama a fili, irin wato musanya da muke yi ta iska tsakaninmu da su. Mu ba su oxygen, su ba mu carbon dioxide mu shaƙa. Ko ba haka ba ne ba? Eh, su ba mu, eh? Mu ke ba su carbon dioxide saboda shi muke fiddawa mu 'yan adam, su kuma sai su ba mu oxygen. An gane? Muke fidda ta carbon dioxide, shine ba mu buƙata, su kuma shi suke shaƙa. Su kuma sai su fidda oxygen, mu kuma shi muke shaƙa. Haka Allah ya yi rayuwarmu, taimakekeniya muke yi. Domin zo su ba su halaka mu ba, mu halaka su. Ya zamo cewa babu su. Bayan wannan kuma su ita oxygen ɗin kuma da muke shaƙa ɗin wadda suke bamu, sai sun tace ta sannan suke bamu.